Kanun wasu takaitattun labarai na yau da kullum kenan da muke tafa da su daga nan TRT Africa Hausa na ranar Alhamis 18 ga watan Satumban shekarar 2025. Sunana Shamsiyya Hamza Ibrahim. Gwamnan jihar Rivers da ke yankin kudancin Najeriya ya koma aiki a yau 18 ga watan Satumba bayan da shugaban ƙasar Bola Tinubu ya kawo ƙarshen dokar ta ɓaci na tsawon watanni 6 da aka sanya a jihar, inda ya mayar da gwamna Siminalayi Fubara da mataimakinsa da kuma majalisar dokokin jihar. Tun dai a watan Maris ɗin shekarar nan ne aka ayyana dokar ta ɓaci a jihar bayan dambarwar siyasa da ta ɓarke a jihar ta Rivers. Shugaba Tinubu dai ya ce an shawo kan rikicin, kana yana mai nuni da cewa a yanzu an samu haɗin kai a tsakanin masu ruwa da tsaki a jihar, wadda ke zama babbar cibiyar mai a yankin Niger Delta a Najeriya. To har ilau a Najeriya, gwamnatin tarayyar ƙasar ta sake wajabta koyar da tarihi a makarantun firamare da sakandare. Ma'aikatar ilimi ta ƙasar ce ta bayyana hakan a ranar Laraba a shafinta na X, inda ministan ilimi Dr. Maruf Tunji Alausa tare da ƙaramar ministarsa Farfesa Suwaiba Sa'ad Ahmad suka ce matakin zai taimaka wajen inganta matsayin ƙasa da haɗin kai da kishin ƙasa da kuma sanin daraja da ƙimar ɗan ƙasa da dai sauransu. Suna masu yaba wa shugaba Bola Tinubu bisa jajircewar kawo sauye-sauye a ƙarƙashin shirinsa na Renewed Hope. To a nan kuma ƙasar Ghana na shirin sake karɓan wasu ƙarin mutane 40 daga Amurka, kamar yadda ministan harkokin wajen ƙasar Samuel Okudzeto Ablakwa ya tabbatar. Da yake magana a gidan talabijin na Channels One a ranar Laraba, ministan ya ce matakin ya biyo bayan karɓar kashin farko na wasu 'yan cirani 14 da aka dawo da su daga Amurka 'yan kwanaki kaɗan da suka gabata, bisa yarjejeniyar jin ƙai da Amurka da ƙasar suka kulla. Kazalika ministan ya ce sai an tantance dukan mutanen kafin su iso Ghana. To idan muka waiwayi Gabas ta Tsakiya, Isra'ila ta sake kashe wasu Falasɗinawa akalla 102 yayin da take ci gaba da mamaye Gaza. Ministan tsaron ƙasar Israel Katz ya ce sojoji sun yi ruwan bama-bamai inda suka shafa manyan gine-gine 25 a cikin kwanaki 2 kacal, yana mai cewa za a ruguza Gaza. Yawanci dai an fi samun mace-mace a garin Gaza, amma an yi ta kai hare-hare a ko'ina a faɗin yankin. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mata na aihuwa a kan tituna yayin da asibitoci ke durƙushewa, kana mata 23,000 a yanzu haka ba sa samun kulawa. To gabaki ɗaya da haka muka zo ga ƙarshen takaitattun labaran na yau da kullum daga nan TRT Africa Hausa.